بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zuwa ga wannan shafi na mai albarka na Hauzatul Mustapha Academy for Education and Enlightenment da kuma Haidar Center for Islamic Propagation. Wannan shafi namu mai albarka yana gabatar muku da bayanai daban-daban domin ilmantarwa da wayarwa. Daga ciki akwai littattafai da muka so mu sanya muku, wanda ɗaya daga ciki shine littafin Usulul Kafi na Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini ridwanullahi ta'ala alai. Wannan littafi yana cike da koyarwa da ta ƙunshi mahanga daban-daban a mahanga ta gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi Ahlul Bait da nassosi daban-daban na ruwayoyi. A cikin wannan za mu kawo muku bayani Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini. Idan kun duba intanet za ku samu bayani kansa, don haka ba sai mun tsawaita bayani kansa ba, sai ku duba tarihin rayuwarsa, ku karanta wannan rayuwa mai albarka tasa. Wannan littafi ya kasa shi babi-babi, kuma ya fara da babin al'aqlu wal jahlu. Kowane babi yana kiran shi kitab. Kitabul aqli wal jahli shine farko. Ya sanya hankali ya zama shine a muƙabilin mai daurantar jahilci, musamman ma da yake hankali sai akwai shi sannan za a samu ilimi. Don haka kai tsaye ya sanya shi kitabul aqli wal jahali. Hankali an yi ta'arifinsa daban-daban. Akwai ta'arifi na hankali a mahangar wato shari'a, wanda yake na da faɗi sosai, kuma shari'a ta faɗaɗa ta kuma ƙarfafi hankali na aiki wanda yake tare da aiki. Idan hankali ya zamanto na theory ne kawai, nazariya ce a ƙwaƙwalwa ba aiki, to shari'a tana ganin shi a matsayin wato daƙilallen hankali mara cika wanda kamar babu shi ma. Shi yasa ma za mu ga ilmin akhlaq, ilimin halaye nagari, ya ƙarfafi hankali ga wanda yake da hali nagari, yana ganin ba hankali ga wanda baya da hali nagari. Hankali wannan ƙudura ce, iko ne, samuwa ce da take riskar abin da ya dace da abin da bai dace ba. Abin da ya dace ɗin nan kala biyu ne: wanda ya dace a sani da wanda bai dace ba a jahilta, da kuma wanda ya dace a aikata da wanda bai dace ba a aikata. Shi yasa ake cewa hankali ko dai na nazari ko na aiki, wato na theory da na practical. Hankalin nan idan mutum ya sanya shi a komai shine zai gyara komai, idan ya cire shi daga komai shine komai zai lalace. Hankalin nan ana so ya zamanto shine jagora a tafiya. Idan aka sanya shi ƙarƙashin wahami, wato abin da zuciya take so, to zai zamanto kamar babu shi, zai bice, haskensa zai tafi, sai a ga mutane sun shiga faganniya. Mutane suna yin abubuwan da suka ga dama, suna yin abin da suka ga dama saboda ba su da hankali, ba sa tsara hankali. Ƙasashe daban-daban, in ka ga ƙasa ta ci gaba, ta sa hankali, ta sa hankali a siyasa, ta sa hankali a tattalin arziki, ta sanya hankali a zamantakewar iyali, ta sanya hankali a ilimin ƙasa, ta sanya hankali a tsaron ƙasa. Wannan shine zai sa mu ga hankali, mu ga ƙasa ta daidaitu, ta gyaru. Amma idan aka sa san rai a komai a ƙasa, ya zamanto an cire hankali a komai. Mu duba mu gani a titi aka cire hankali yanda hargowa take kasancewa. A gine-gine ma da ake cire hankali, mun ga yanda bala'i yake faruwa. Za a cire hankali, za a yi gidaje ba kwatami, ba filayen wasa na yara, ba filayen shaƙatawa, ba filayen wajen da za su yi sukuwar doki, ba filayen da za su je su zauna daga gida su fito su dan shakata, da bishiyoyi da makamancin wannan. Duk wani filaye an samu wani mahaukaci a al'umma ɗin ya sayar da shi. Duk filayen da aka ware wa al'umma sai an samu wani mahaukaci ya fitar da shi.
ya sayar da shi, har hanya sai an samu wani mara hankali ya sayar, har magudanar ruwa sai wani mara hankali ya sayar. Saboda haka can da ya zamanto ba hankali, wani lokaci rashin hankalin daga jagororin al'umma, wani lokaci daga al'umma ɗin, sai mu ga duk komai ya lalace. Don haka ruwa in ya zo ambaliya zai lalata abubuwa, in ya zo ba hanya wucewa zai cika hanyoyi, zai zamanto kwatami da hanyoyi sun cika sun abin nan. In ya zamanto an yi gidaje a matsayi, mu duba mu gani da yawa gidaje da garuruwa an yi su a wannan, musamman ma wannan gari nake magana. Za mu ga unguwa shekara 20 daji ce, amma yau in ka zo wannan unguwar za ka ga babu hanyar mota cikakkiya. Duk lungunan su an yi su ne kamar don wucewar ko jakai ko dawakai ko masu kekuna ko na ƙasa. Don haka babu wani sarari, duk an tattoshe, kai ka ce ƙasa Allah ba ta da faɗi. Saboda haka haka ake zaɓar rayuwa, kuma al'umma tana ganin rayuwar daidai kamar yadda su masu tsara mata rayuwa suka tsara. Ƙwaƙwalen ya zamanto iri ɗaya. Ba wani mai hankali zai ce kai ba fa haka ya kamata mutane su yi gidaje ba, ba haka ya kamata su tsara rayuwarsu ba. Saboda haka sai a cushe ko ina a cushe, sai zamanto kullum mutum ba zai iya samun walwalar inda zai wuce ba na daga hanyoyi. Haka nan za mu yi ta gani. Da an tsara gari ya yi faɗi, daga misali a ce Kano an tsara ta ta yi faɗin da ya kai Rimin Gado ko ya wuce Garo ma ko kai ya kai Magwaro, ba matsala, matuƙar me an tsatsara komai a jejjere a jejjere a cikin yalwa da aminci. Kowane nahiya an yi mata abin da za ta zamanto ta buƙace shi na daga makarantu da kasuwanni kowace nahiya. To ala ayyi halin, idan aka cire hankali a komai to za a ga hargitsi, za a ga hargowa. Har gidaje in suka cire hankali, ta wani mutum yana gaya min takaicinsa, ya ce shi ya so ya tsara ya haifo kamar 'ya'ya bakwai ko takwas ko tara a rayuwarsa. Misali ya haifa amma da tazara. Ya ce in ma biyar ne da tazara. Dama wannan matar tasa duk shekara 2 ta haifar masa yara, duk shekara 2. Ga tsananin rayuwa, ga shi yana so ya kula da makarantarsu, yana abin nan, matar ta ƙi yadda. Sai bayan sun 'ya'ya ta haifi 'ya'ya kamar tara, 10, 11, sai kuma yanzu da kanta take cewa kai yanzu tana son ta ɗan huta amma ba dama, kaya ne yara ya dame ta, ga yaran amma an kasa biya musu kuɗin kaza, an kasa biya musu kuɗin kaza. Ina ma daidai ta saurari mijinta da makamancin wannan. Shi ya so ya tsara gidan ne, ya so ya sa hankali ya tsara gida, amma ita bata yarda da tsara gidan ba. To irin wannan yana da yawa sosai a cikin kowane waje. Shi yasa littafin hankali zai nuna mana me hankali. A ruwaya ta farko yana cewa lamma khalaqallahu al-aqla istantaqahu thumma qala lahu aqbil fa aqbal thumma qala lahu adbir fa adbar thumma qala wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan huwa ahabbu ilayya mink wala akmaltuka illa fi man uhib amma inni iyyaka amur wa iyyaka anha wa iyyaka uaqib wa iyyaka usib. Yayin da Allah ya halicci hankali sai ya ce da shi zo, sai ya zo, sai ya ce da shi tafi, sai ya tafi, sai ya ce da shi na rantse da girma na da ɗaukaka ta, ban halicci wata halitta ba da na fi so fiye da kai, kuma ba zan kammala ka ba sai ga wanda nake so. Ka sani ni kai nake umarta, kuma kai nake hanawa, kuma kai nake ba, kuma kai nake sakawa. Wannan shine hankali a wajen Ubangiji. In kana da addini baka da hankali, Allah ba zai so ka ba soyayya, domin addini bayewa sai da hankali. Mutane sun ɗauka zai zama mai addini amma mahaukaci, mara hankali. A gane mahaukaci a nan ba mahaukaci irin wancan na titi ba, mai yawo yana tsince-tsince, wannan sunan shi wanda aka jarraba. Mahaukaci shine wannan da ake gani da hankali amma yana ayyuka na marasa hankali, shine mahaukaci a wannan istilahi na shari'a. Wancan mai tsince-tsince shine shi wanda aka jarraba. Za mu ci gaba da wannan babi mai muhimmanci da yake bayani kan hankali da ƙimarsa da girmansa. Kowa ya yi riko da hankali, ko ba musulmi ba ne, zai ga natija mai kyau a duniya, ko ya riko da shi zai ga natija mai kyau a lahira. In Allah ya yarda za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.